الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 28 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 9 ga watan 2 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun shiga babi na 8, babu talaq, babi da yake magana akan saki. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 1016 haka ko? Za mu tashi kan na 1106 ko? Babban magana shan mun nisa. Za mu tashi kan na 1107 a yau bi iznillah. Fatan Allah ya ba mu ikon karanta hadisan da fassara su daidai. Hadisi na 1107: wa Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala: طلق أبو ركانة أم ركانة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: راجع امرأتك. فقال: إني طلقتها ثلاثا. قال: قد علمت راجعها. رواه أبو داود. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kare da gare shi ko gare su, da shi da babansa dukkaninsu sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce: Tallaka Abu Rukanata Umma Rukanata, baban Rukana ya saki babar Rukana, ma'ana mahaifiyar Rukana. Da ya sake ta, faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: Raji imra'ataka, ka mai da matarka akan aurenta. Faƙala, shi baban Rukana sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: Ya Rasulallah, inni tallaqtuha thalasan, saki uku fa na mata, na sake ta saki uku. Ƙala, manzon Allah ya sake jaddada masa, ya ce masa: Kad alimtu rajiha, na sani, ka dai mai da ita. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi, ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa a babu talaq. A nan wannan hadisin yana nuna saki uku a kalma ɗaya, mai hukuncinsa? Saki ɗaya ne. Mun fahimta? Manzala sallallahu alaihi labari ya zo masa ga Abu Rukana ya saki matarsa saki uku. Manzala ce mai data, saboda ya jaddada, ya ce: Ya Rasulullah, cewa fa nai na sake ta saki uku. Manzala ce: Na san abun da kai, ka dai mai data. Mun gane wannan jama'a? Wannan hadisi na farko kenan da ya zo a dangane da wannan matsala. Hadisi na gaba: wa fi lafzin li Ahmada: tallaka Abu Rukanata imra'atahu fi majalisin wahidin thalasan fahazina alaiha, فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنها واحدة. وفي سندهما بن إسحاق وفيه مقال. A wata ruwaya ko a lafzi na ruwayar Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce: Dallaka Abu Rukanata imra'atahu, Abu Rukana ya saki matarsa, fi majalisin wahidin thalasan, abu a zama ɗaya, a kalma ɗaya ya mata saki nawa? Saki uku. Kaga nan yayi ƙari, ya ƙara fayyace bayani ko? Yace a wuri ɗaya, a zama ɗaya, a kalma ɗaya ya mata saki uku. Fa hazina alaiha, sai ya shiga damuwa daga baya akan rabuwa da ita.
Shine ma'ana wannan kalma. Ya shiga damuwa, ya shiga matsala. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ji labari ai ga abinda ya faru da shi Abu Rukana. Sai manzo Allah ya kiraye shi, sai ya ce da shi: fa innaha wahida, wannan sakin naka hukuncin sa saki ɗaya ne. Wa fi sanadihima Ibn Ishaq, a wannan isnadin hadisin wannan da muka karanta na farko da wannan hadisi akwai wato wanda ake kiransa Ibn Ishaq, wa fihi maqal, dangane da ingancin hadisansa akwai maganganu da yawa a kai. Mun fahimta? Ma'ana akwai wanda suka rauna na hadis ruwayarsa, akwai wanda me suke karɓar ruwayarsa. To a nan ma yana nuna mana saki ɗaya, abunan uku a kalma ɗaya a wuri ɗaya, mafhum? Hukuncinsa saki ɗaya ne, mafhum? Saki uku a kalma ɗaya hukuncinsa saki ɗaya ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wa qad rawa Abu Dawud min wajhin akhar ahsana minhu anna Rukana tatallaqa imra'atahu Suhaimata albatta, faqala: wallahi ma aradtu biha illa wahida, faraddaha ilayhi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ta Abi Dawud ta wata fiska wanda ta fi waɗannan ruwayoyin ƙarfi da kyau da inganci, ya ce anna Rukana ta tallaka imra'atahu. Anan sai aka kira wato baban da sunan ɗan. Shi Abu Rukana ya saki matarsa mai suna Suhaima. Wani irin saki? Albatta, sakin batti. An ce saki batti shine saki uku. Mun fahimta? Ƙararren saki wanda ba hali a yi kome cikinsa, shi ake kiransa albatta. Ya yi wa matarsa irin wannan saki, wato wanda babu kome cikinsa, shine saki uku a kalma ɗaya. Faƙala, daga baya sai shi Abu Rukana sai yake cewa: wallahi ma arattu biha illa wahida, wallahi na ce na sake ki saki uku ne, amma abin da nake nufi ɗaya nake nufi. Faraddaha ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya mayar masa da matarsa, ma'ana ya ce ya mai da ita. Duka waɗannan ruwayoyi abin da suke nunawa shine mai saki ɗaya, abin nan uku a kalma ɗaya ko a zama ɗaya ko a numfashi ɗaya, suna hukuncinsa saki nawa ne? Ɗaya ne. Mun gane jama'a? Duk da wannan zaka tarar da maganganun maluma sun kasa shi har kashi huɗu. Wasu suna cewa asali ma, kamar da muka faɗa makon da ya gabata, duk wanda ya ce na sake ki saki uku, me yayi? Ya yi bidi'a. Haka ne? Yana daga cikin saki da ake kiransa talaqul mahzur ko talaqul bid'ati, saki da aka hana yi ko saki na bid'a. Wasu malamai suna ganin wannan sakin tunda an kira shi da bid'a, kwata-kwata shari'a ba ta la'akari da shi. Sun kawo dalilansu. Akwai masu ganin a'a, sakin ya riga ya tabbata, amma dai ɗaya ne, tun daga dalilai haka suka nuna a zamanin manzo sallama, a zamanin Sayyidina Umar, abin nan Sayyidina Abubakar, haka a shekaru biyun farko na kalifancin Sayyidina Umar. Don haka lalle sakin yana nan, amma kuma hukuncinsa saki ɗaya ne, haka suka tafi. Wasu suna ganin a'a, sakin saki uku ne kawai, kamar yadda daga bayan shekara 2 na kalifancin Sayyidina Umar har ya ƙarisa haka hukuncin yake ko an mai da wannan, sunda yana ganin yanzu mutane sun fara wasa da wannan da saki haka kawai, sai mutum ya yi wargi don yana gadaran in ya saki uku ma ko saki nawa ya dai za a ɗauka ɗaya ne, to sai ce na saki ki saki uku. Sai ce ainihin lau amdainahu alaihi, da dai za mu ke zantar musu da wannan saki, to da za su shiga taitayin su. Fa amdahu alaihim, sai na Umar ce daga yau duk wanda saki matarsa saki uku, to an zantar mai, ya tabbata. Mun fahimta? Kuma ya samu goyon bayan wasu sahabbai a lokacinsa, ba su ainihin saba mishi ba. Mun fahimci wannan jama'a? Kuma wannan fahimta a kai da yawa wasu suka tafi har yanzu, kamar Abdullahi dan Abbas, akwai ruwaya da ya zo akan haka, kamar Nana Aisha radiyallahu anha ta tafi akan wannan fahimta ita ma, ta cewa in mutum ya kuskure saki matarsa saki uku, saki uku ne, to ya tabbata. Mun gane? To amma da ma wasu cikin jamhurin salaf da kalaf, ba jamhurin sahabbai ba, jamhur na suwa salaf da kalaf wanda suka biyo baya tabi'ai, Mun fahimta, sun tafi akan haka, akan cewa saki uku a kalma ɗaya saki nawa? Saki uku ne, kamar yadda haka wasu malaman Malikiya suka tafi a kai da wasu na sauran mazhabobi ɗin. Shi yasa wannan matsala muka ce fatawa in za ka bayar, sai dai ka ba da fatawa, amma kar ka mayar wa mutumin da ya saki matansa saki uku ka ce je ka mai da matanka. A wannan nahiya da muke rayuwa a cikinta, ka bar su ya je gun alƙali ya maida masa abinsa. Mun fahimta? Shi zai mai hukunci da abun da wato ainihin ya fi fahimta na ainihin fahimtar maluma. Kaga kai baka da matsala a ciki kenan, saboda matsala ce da za ta iya tasowa daga ba ta jawo ma rikici ko fatawa daban, kamar da muka sha faɗa, hukunci kuma daban. To wancan yana buƙata har da hukunci da ƙarfi wajen a mayar ko kuma a wargaje, mafhum? Amma lallai waɗannan dalilai kaga sun isa mu gane cewa saki uku ga matsayinsa a shari'a, wanda galibi malamai haka akai suka tafi. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: thalathun jadduhunna jadd wa hazaluhunna jadd, النكاح والطلاق والرجعة. رواه الأربعة إلا النسائي وصححه الحاكم. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Aba Hurairah ya ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, thalathun, abubuwa guda uku, jadduhunna jaddun, gaskiya cikin su gaskiya ce, ma'ana yin su da gaske gaske ne. Mun fahimta? Sannan wa hazaluhunna jaddun, wargi ko wasa cikin su gaske ne. Inda gaske kai a gaske suke, a gaske abun yake, babu babu babu, gasken su gaske ne, wasa cikin su ma gaske ne. Mun fahimci wasan jama'a? Mun fahimci maganar take. Waɗannan abubuwa su ne kamar haka. Na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce annikahu, aure. Aure duk lokacin da aka zo aka kulla shi, inda gaske ma aka, inda da gaske aka yi, yana nan a da gaskensa. In ma da wasa aka yi shi, to da gaske ne kawai. Mun fahimta jama'a? Idan ka ce wani kai na ga ƴarka wanci ina son ta, ta yi mini, ta yi maka, eh, a to shi kenan, ke wance kina son sa, eh, to na baka, to na karɓa, ba kai saka ce ka fasa ba. Kun fahimci wannan jama'a? Shine magana kenan. Wa hazaluhunna jaddu, bai ko sadaki kawai aure ya tabbata. Mun fahimta? Nawa za ka ba da sadaki? Tunda da ba ka ce to nawa za ka ba da sadaki, kaza ne, zan ba da kaza, to magana ya kare. In dai ya ce na baka ka karɓa, to magana ya kare. Abu na biyu, wa talaq, saki. Wance na sake ki, matarka ce kuma kai kake aure da ita, igiyanta na hannunka, mana an riga an kula muku aure, sai ka ce ka sake ta, baka saka ce baka sake ta ba, ka ce ka jaye wannan sakin, a'a. Ko da wasa ka faɗa, in dai aka kalmar ta riga ta fita, ai mun faɗa saki daga cikin nau'ukansa saki biyu ne: akwai saki wanda yake sarihi, akwai saki kinaya. To saki sarihi ba a bincika, ba a tsayawa a tambayi mutum wai ka yi niyya ko baka yi niyya ba. Duk lafazin da yake nuna saki kai tsaye a zahirinsa, to ba a buƙatan a tambayi wanda ya yi shi ka yi niyya ko baka yi niyya ba. Mun fahimta? Idan ka ce wance na sake ki, kuma kai mijinta ne, kana da daman ka saka dama, to ba za ka zo ka ce wai wasa kake yi ba. A'a, ba a wasa da maganar saki, ta riga ta saka. Mun fahimta? Illa iyaka ko ka ambaci adadi ko baka ambata ba dai, in ka ambata shi kenan, in baka ambata ma a matsayin saki ɗaya shari'a ta za ta yi la'akari da shi, saki ɗaya kai. Mun fahimta? Amma dai batun saki ta saku, shine ma'anar wannan magana. Abu na uku da babu wasa cikinsa ko wasansa wasa gaske ne, gaskensa gaske ne, shine warraja'atu, da komi. Matarka ce ka sake ta saki ɗaya ko biyu, akwai damar ka yi kome, bata ainihin gama al'adanta ba, bata gama iddan saki ba, sai ka ce wance na mai da ke, ko ka shaidar wa wasu shaidu na mai da wance, ko ita bata ji ba. Mun fahimci wannan jama'a? Ko ita bata ji ba, ka faɗa aka ji, ko ka faɗa ta ji, to ta riga ta koma ta dawo, auren ya riga dawo. Mun fahimci wannan jama'a? To waɗannan abubuwa guda uku, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce gaskensu gaske ne, wasa cikinsu ma ko dangane da su ma gaskiya ce, babu ainihin wasa a ciki, babu ainihin a ce an yi kuma daga ba a ce an jaye, an janye, a'a, ba janyewa. Rawahul arba'atu illa an-nasa'i, mutum huɗu suka fito da shi in banda Imamun Nasa'i, shine baya cikin su kenan. Sannan wa sahahul Hakim, Imam Hakim ya inganta wannan hadisi.
Yace hadisi ne ingantacce. To wannan yana nuna mana kada mutum ya kuskura ya wasa da irin waɗannan abubuwa. Yarinya, karkacewa ne na aurar maka ƴata kaza, kuma ya amsa, daga baya ka zo ka ce bai yi ba. Mace, karkace na sake ki, daga baya ka ce bai yi ba, ka ji tsoron Allah. Mun fahimta? Sannan kada kuma ka ce na mai da ke, daga baya ka ce a ban mai da ke ba, ka ji tsoron Allah. Don manzala ce babu wasa a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Wa fi riwayat Ibn Adi min wajhin akhar da'if, at-talaq wal itq wan nikah. A wata riwaya ainihin wacce aka samo ta Ibn Adi ta wata fuska daban, duk da ruwayar ruwaya ce da'ifiya, haka Ibn Hajar ya faɗi rahmatullahi alaihi, ya ce abubuwan su ne guda uku kamar haka. Na farko ce at-talaqu, saki, ya zo a wancan rawayan ko? Sannan wal itiku, da yanci, ba da yanci, shine kalmar da bai zo a wancan ruwayar ba. Ma'ana kana da bawa, sai ka ce masa wane na yanta ka. In ka ce na yanta ka, ko shi ka gayawa ko wasu shaidu ka gayawa suka ji, to fa ya riga ya yantu, baka isa ka ce wai wasa kake yi ba. Sa'annan na uku, wan nikahu, da aure, shi ma ya zo a wancan ruwaya ɗin. Ma'ana kalmar da aka musanya da ainihin me a arraja'a ko kome, a can kome ya zo, a nan kuma me yanci ya zo. To duka wannan ya zo ruwaye daban-daban. To hata yancin akwai hadisi din wacce ce wanda ya zo cewa in dai ka ce bawanka na yanta ka, to magana ya ƙare, ya riga ya yantu. Mun fahimta? Ba za ka zo daga baya kuma ka ce ainihin wato na jaye wannan yancin ba, a'a. Jama'a mu fahimta, cikin abubuwa guda uku nan duk abubuwa ne fa da suke ɗamfare da rayuwar mutum. Shi yasa babu wasa a cikinsu. Don duk abin da aka ce aure, aure ba ƙaramin lamari ba ne. A ce an kulla shi kuma ya ware, to me aka mai da aure kenan? Sarsala ce fa ta ɗan adam, sarsala ce ta zuwan ɗan adam ta hanya ingantacciya. To ba musulunci baya wasa ta wannan sarsala ɗin, bai ɗau lamarin da wasa ba, da gaske aka ɗauki lamarin a shari'ance. Sa'annan salsala ta maganan saki, shi ma saki abu ne wanda yake dama abu ne wanda ba a son faruwarsa, abu ne wanda ake jan kunnen ka bi a hankali. Don haka in ka riga ka ce ka faɗa, to magana ya ƙare. Haka kuma abu da ya shafi ‘yanci ɗin na ɗan adam, in ka riga ka ba wa mutum ‘yancinsa, bawanka, to fa ‘yancin ya riga ya tabbata, ba magana ka ce wai ka riga ka jaye. Waɗannan abubuwa da waɗanda da yake ɗaya a nan da kuma ɗaya a can, dukkaninsu abubuwa ne da babu wasa a cikinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wali Haris bin Abi Usamata min hadisi Ubada bin Samit radiyallahu anhum rafa'ahu: la yajuzu al-la'ibu fi thalath, at-talaq wan nikahu wal itq, faman qala hunna faqad wajabna, wa sanaduhu da'if. A wata ruwaya ta Haris dan Abi Usama daga hadisin Ubada dan Samit, Allah ya kare da gare su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yajuzu al-la'ibu fi thalath, wasa a abu uku baya halatta. At-talaqu, abu da shafi saki, ba a wasa cikin sa ko dangane da saki. Wan nikahu, aure, ba a wasa da aure. Wal itiki ko wal itaqi, at-talaqi wan nikahi wal itaq. Mun fahimta? Abubuwa ukun nan ba a wasa a cikinsu, wasa da su baya halatta, ba a wasa da su, ba abubuwan wasa ba ne ba. Ya ce faman kala hunna, duk wanda ya faɗe su, ya ce na aurar, ko ya ce na ‘yanta, ko ya ce na ainihin sake, to fa faƙad wajabna, sun tabbata, babu wasa a cikinsu. In dai mutum ya furta su, kuma da ya ce na aurar ɗin shi yake da ikon ya aurar, to auren ya tabbata, sai dai dama bai da ikon ya aurar. Ya ce na saka, kuma shi yake da ikon ya sake, to ta saku, sai dai dama ba shi ne mai ikon sakewa ba. Ya ce na ‘yanta, to ta riga ta ‘yantu, in dai shi ne da ikon ‘yantawa, sai dai in dama ba mallakarsa ba ce. Mutum bai da hali ya ‘yanta abin da ba mallakarsa ba, ko mutum bai da hali ya saki abin da ba matarsa ba, matar da ba tashi ba. Mutum bai da hali ya aurar da diyar da ba tashi ba, kuma ba wakilta shi aka yi ba. Mun gane wannan? In dai mutum na da dama, damarsa ce, kuma sai ya ce ya yi, to fa ba wasa a ciki. Wannan abun da ya faɗa in ya ce wajaba, ya wajaba, faƙad wajabna, dukkaninsu sun wajaba in dai mutum ya riga ya furta su. Wa sanaduhu da'if, sanadin wannan riwaya shi ma mai rauni ne. Duk dai suna marawa Ruwayar farko mai ƙarfi ingantacce baya ko wanda yake nuna cewa abubuwa guda uku nan ba a wasa da su. Don haka ba daidai ba ne garin wasa mace ta ce ko ta matsayi ka ce sake ni, ka ce na sake ki, ko cikin wasa kai kana gani ai ka faɗa ne a baki kawai, daga baya ka waske don ka fita, watakila ta rufe ƙofa ko ta ma muzurai, ko rufe ka a ƙofa a ɗaki ta yi, tunda kai ne da ikon ka saka, ba za ka ce ai kulle ni ta yi ta ɗau taɓarya. Eh, shi yasa na sake ta, daga baya na jaye ba. Mun fahimta? Don ita ba ta daga cikin masu tilastawa, ba sa daga cikin masu tilasta. Inda ka riga ka saka ta, ta su kawai magana ya kare, ta riga ta su. Shi yasa dole mutum ya kiyaye bakinsa. Ko garin wasa kuna zaune sai ka ce na sake ki, shikenan fa. Ba an ce wasansa gaske ne ba? Eh, to ba magana wasa cikinsa. Shi ko a wasa aka yi magana ya kare. Ko a wasa kuna hira da abokinka, ɗana ne ya kamata mu haɗa shi da ƴar kawanci. Mun fahimta? To shikenan, to shikenan, na ba shi ɗan, ka ba shi ɗa, eh, a ce misali iyayen kuna da fawa, to ni ko na karɓa masa, ga sadaki. Nawa sadaki za a bayar? Kaza. In dai yana da halin ya aurar ya karɓa, ko ba shi mijin ba ne a nan. Mun fahimci maganan? Ka aurar masa, shi kuma ya amsa, kai ke da ikon aurarwa, wannan ko yana da ikon ya wakilta. Ya ce to wani dama aure, da tabai da ba haka suke yi ba. Yanzu ne aka fito wai an waye ko? Yanzu ne aka waye, ake cewa wayewa, kuma wayewan galibi shi ke kawo mana matsala. Amma dattijo da haka kawai zai ga ya in ta yi, ya ga ta yi maka. So nawa ana aurar da namiji ma bai sani ba, ba mace ba, ko ba ka ba ne ba? Na namiji ma ana mai aure bai sani ba, kuma sai kaga ya tabbata ba ja, kuma sai kaga Allah ya sa albarka a ciki, an zauna lafiya, an samu zuriya tayyiba. Amma yanzu ka gama ya shige da ficenka da karcewanka da kallace kallacenka, duk sai ka ebo fitina, ka ebo yayi, ka zo ka ta fama, ko ba ka ba ne ba? Allah malam, Allah ya samu dace. To ala ayi halin, waɗannan abubuwa guda uku ba a wasa da su. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw takallam. Muttafaqun alayh. Hadisi daga Abi Hurairah, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ya ce: inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe wa al'ummata, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama, ma haddasat bihi anfusaha, abunda ran mutum ya riya, abunda mutum ya ainihin saka a cikin zuciyarsa, in iya sakin zuci ne, tunanin zuci ne mutum, ma lam ta'amal aw takallam, mutum bai aikata abun a aikace ba, mutum bai furta abun a maganance ba, kalma ta fito da abun ba, to Allah ya yafe wannan magana. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato duk abun da ka riya a cikin ranka in baka furta ba, to ainihin me, Allah ta'ala bai kama ka da wannan laifi din ba. Mun gane? Wata ran wani ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, shi fa yana da matsala. Ya ce menene? Ya ce wallahi wani lokaci haka kawai zuciyarsa tana saƙa masa abun da da zai furta, to da fa ya kafurta. To me matsayinsa, me matsayin irin wannan saƙe-saƙen na zuci? Mun fahimta? Me matsayin irin wannan saƙe-saƙe na zuci? Kuma sau da yawa haka ne aiko. Yanzu ko kai kana zaune, sau da yawa haka kawai za ka tuna wani abu wanda da za ka aikata shi sai dai ka mutu a prison. Ko ba ka ba ne ba? Wataƙila talauci ya matse ka, sai ka ga wata ɗan ƙofa ƙofa ta abu da cika, ina ma wannan abu da ne kaza kaza da na fita wannan matsala. Wanda tunanin zuciya ce za ka saka, wanda da za ka aikata, ihun ɓarawo za a yi wa mutum, bugun mutum zai sha, hasali ma a kawo mutum a ɗaure. Amma iya zuci ka saka. Mun fahimci wannan? Wani lokaci kuma abu ne da shafi tauhidi da imani, haka kawai kana zaune, kamar yadda wancan sahabi din ya faɗi, ya ce wani lokaci yakan tuna, ya yi natsu kawai sai ya tuna sama da ƙasa, har ya tuna wato Allah nan kan yayi ki, amma iya zuciyarsa, zuciya na saƙa masa haka. To yanzu Allah da ya yi sama ya yi ƙasa, ka duba girman sama da ƙasa nan, ba wanda ya taɓa kure su.
Ba wanda ya taɓa kula to mai mallakan wannan ya yake, ya irin zuciyarka sai ta tuna maka. Kaga wannan abu inda ka furta kalmar, ka zo kana shakka ko kana wani abu, sai ka ga mutum ya fita musulunci, ko ba ka ba ne ba? To haka na faruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to irin waɗannan sake-sake a wasu lokuta da ɗan adam ke saƙa su, mutum yana nan kan imaninsa bai furta ba, sannan bai aikata ba, to Allah ya yafe masa irin wannan sake-sake na zuci. Don haka da Allah na kama mu da sake-saken zukatanmu, to fa da ba mai kai labari, ba wanda zai kai labari. Don zuciya so da yawa takan umarci mutum da mummunan abu, takan umarci mutum da ainihin hatta fasikanci, takan riya wa mutum abubuwa da yawa, ko ba ka ba ne ba? Wani lokaci mace ne kawai idon ka zai dan kalla, sai zuciyarka ya riya ma wani abu wanda da za ka aikata a shari'a watakila a jefe ka, da za ka aikata a shari'a kai saurayi a bulale mutum, ko ba ka ba ne ba? Abubuwa da yawa za su faru. Amma tun da riyawa ne a zuciya kawai, kai sai ka istighfari, shikenan wucewa. A wannan rahmar Allah kenan subhanahu wataala. Allah ya gafarta mana. Don haka a nan misali haka kawai sai ka riya matan nan ta kuntata maka, muna maganar saki ne, babin saki, ta ma ta haɗa ma zafi, sai kai tiriya a ranka, matan nan zan sake ta a ranka, amma baka furta ba, baka faɗa mata ba, baka gaya wani shaida ya shaida ba, ta saku? Ba ta saku ba. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan shine abin da hadisi yake nuna mana. In dai an yaran ka kariya sai baka furta ba, baka faɗa ba, ba wanda ya ji, riyawa ne kawai, kai abin da matar da take mini ya kamata in sake ta. Mun fahimta? Sai ka kaddara saki a kanta amma baka furta ba. To me matsayin wannan? Aka ce tunda in dai iya zancen zuci ne kai, baka furta ba, baka aikata ba, to shikenan wannan abun Allah ya yafe, wato Allah ta'ala bai kama ka da wannan laifi din ba. Haka wani Ibnu Abbas ya wani hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wani Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala wada'a an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wa qala Abu Hatim la yathbut. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ko shi da babansa Abbas babban manzo sallallahu alaihi wasallam, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wada'a an ummati al-khata, Allah ya yafi, wada'a ɗin nan ai tajawaza, Allah ya yafe wa al'ummata abubuwa kamar haka. Na farko al-khata, kuskure, abin da suka yi bisa kure, wan nisyana, da abin da suka yi bisa mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta su aikata. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim wa qala Abu Hatim la yasbut. Imam Ibnu Majah ya rawaito shi da Imam al Hakim da kuma Abu Hatim ya ce wannan hadisin bai tabbata ba. Malamai suka ce wada an ummati al khata'a, wannan na nufin misali idan bisa kure sai kace na sake ki, bata saku ba, abinda magana take nufi kenan ko? Ko kuma bisa mantuwa, kawai mantuwa ce ta sa sai ka manta ai an ce ba a warki da maganar saki, sai ka ce na sake ki amma bisa mantuwa, sai ka tuna, to shikenan bata saku ba. Mun fahimci maganar? Abinda asalin zahirin hadisi yake nunawa, ko kuma abinda aka tilasta ka aka ce sai ka saki matarka, in dai ba da son ranka ba sai ka ce na sake ki, bata saku ba. Wannan maganganu malamai sun yi maganganu da yawa kai, sun kawo dalilai da yawa a kai. Suka ce maganan Allah ta'ala da manzon Allah ce wada'a an ummati al-khata wan nisyana, ana nufin wasu hadduka ne akan abin da shafi wasu haddodi ne, ba akan abin da shafi wasu ahkamu shar'iyya ba. Ana magana akan me wasu hudud ne. Idan misali bisa kure mutum yayi abu, sai suka ce to ai kure kan ma in dai mutum ya riga ya aikata, ko da kuskure ne, to ko da haddi ne ma yana iya hawansa. Misali, me yasa Allah ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli illa yasaddaqu wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fa diyatun musallamatun ila ahli wa tahriru raqabatin mu'mina, har zuwa ƙarshe. Ai maganan kure ake yi, kisa ce ta faru amma bisa me? Bisa kuskure. Amma sai Allah ya ce ayi me? A biya diya. Sai Allah ya ce ayi me? A ainihin Wato yi azumi, ai kafara. Abun da aka ɗauke shine kada a kashe mutum, haddin ne kawai ake magana. Amma akwai horo ko na za a biya diyan wannan kisan da aka yi ta, ba ɗauke wannan ba. Na kuma za a yi kafara, ba ɗauke wannan ba. Mun fahimci wannan? Amma tun da ba kisa ba ne, bi abu nan ba bisa ganganci ba ne, mun fahimta, to ba ce a kashe mutum ba. To maganan haddi ne, alkhata aka ɗauke wa mutum. Amma in mutum ya riga ya aiwatar, to fa akwai horo na musamman. Shi yasa ko da bisa kuskure sai ka ce na saki matanka, matata misali, mutum ya saki matarsa ko da bisa me za a ce kuskure, ta riga ta saku, wato a zance mafi inganci na malamai. Mun fahimta? Haka kuma ko da akan mantuwa, ko da akan mantuwa, na'am, misali sallah yinta akan lokaci wajibi ne, haka ne? Barinta har lokaci ya fita haramun ne. Mun gane wannan? Amma sai mutum ya manta bai sallah ba, kuma sai har lokaci ya fita sai ya tuna, mantuwa ce kwata-kwata, shi kawai ya manta bai yi ta ba. Haka na iya faruwa wani lokaci. Mantuwa ce sai ta sa kwata-kwata mutum ya manta bai yi sallan la'asar ba, har gashi magariba ya zo, rana ta faɗi, lokacin ta ya riga ya fita, sai mutum ya tuna. To an ɗauke masa ita? Dole ya yi ta ko? Aqimi salata li dhikr, kana tuna dole ka tashi ka yi. To menene aka ɗauke maka bisa wannan mantuwa? Shine laifin nan da aka ce na haramci. Allah bai kama ka ba, amma dole ka yi ta. Yanzu daga sanda ka tuna kuma, idan baka yi ta ba, duk second ɗaya ko minti ɗaya da ka ƙara na wani sungulla, in ba wani uzuri ne shar'i ba kuma, to kana cikin haramci. Mun gane wannan? Kana tunawa dole ka tashi a lokacin ka biya ta ko ka yi ta ka biya ta, kai wannan sallah ɗin. Kana ƙara lokaci, to ka shiga, duk lokutan da ka ƙara kana zaune kana wani sungula na duniya, to kuma kana cikin lokaci ne na haramci. Haka malamai sun kawo dalilai da yawa. Shi yasa Ibnu Abi Hatim ya ce wannan hadisi la yathbut, bai tabbata ba. Mun fahimta ko? In dai akan abin da shafi alkhata wa nisyan wa mastukrihu alaihi, na'am, duk abin da aka tilasta ka ka aikata, akwai wato kalmar khata akai malamai suka yi ta magana, musamman khata ɗin nan. Don hadisi na zuwa sai a ce kalma kaza da kaza ya inganta da wasu dalilai, amma kalma kaza ya yi karo da me wasu dalilai ingantattu. Mun fahimta? Wallahu a'lam. Wannan hadisin yana nuna mana dai akwai sassauci a shari'a tunda kuskure ne, amma fa kada mutum ya yi amfani da wannan dama, musamman abin da shafi wurin saki, mutum ya saki matarsa in dai ka riga ka furta. Don hadisin baya iya sakin zuciya ke magana, baka furta ba. To in dai ka riga ka furta ka aiwatar, to fa laifin ya riga ya faru. Mafhum? Amma in abin da shafi haddi ne, ba a yi wa mutum haddi ba, sai dai wani horon kuma daban. Amma laifi ya riga ya faru ko aikin ya riga ya aiwatu, in magana ce ta riga ta tabbata. Mun fahimta? Don haka ko bisa mantuwa kace na bisa kuskure kace na aurar maka, na karɓa kaza kaza, to ba za ka ce kuma ka jaye ba, kamar hadisi da ba ya nuna, ko hadisi da muka karanta a baya ya nuna. Wani Ibn Abbas qala idza harrama imra'atahu laysa bi shay, wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya ce idza harrama imra'atahu laysa bi shay, idan mutum ya haramta matarsa, ya haramta kansa matarsa, wannan ba komai ba ne ba. Mun fahimci wannan magana? Mutum ya ce wa matarsa anti alayya haram, ba ni ba ke, baran sake haramun, haramcecciya ce a kuma. Shine ma'anar magana. To me hukuncin wannan? Laysa bi shay'in, wannan kalmar da mutum ya faɗe ta na haramta wa kansa matarsa da take halaccecciya a shari'a, bai haramta ta ba. Abinda ake nufi ke, bai haramta ta ba. Sai ya kawo mana dalili, wa kala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abun koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ishe ku abun koyi kyakkyawa. Me ya faru da manzon sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah ya haramta wasu matansa don ya faramta wa wasu. Allah ya saukar da sura ko aya, ayoyi da yawa a farkon suratul Tahrim, aka kira ta suratul Tahrim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik.
Wallahu ghafurur rahim. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wal alimul hakim. Sai aka fara bayani wa tsasaran nabiyu, abin da ya faru, aka faɗi me ya faru. Mun fahimta? Allah ta'ala ce, ya kai wannan annabi, don me kake haramtawa kanka abin da Allah ya halatta maka? Don neman yardan matanka, don ka yardar da wasu matanka kake haramtawa kanka abin da Allah ya halatta maka? To Allah mai gafara ne, mai jin Allah ya gafarta ma. Dan gatan Allah ne kushi. Dama kan yayi abu ma an riga an yafi. Sai dai a ba mu abun, a ba mu bayanin, a babin labarin abun da ya faru. Ba don cewa laifi ne annabi yayi da cewa ana nan za a tambaye shi ba, a'a, Allah ya riga ya yafi. Don haka Allah ta'ala ya ce, qad ja'ala Allahu lakum tahillata aymani. Kenan tahillata aymanikum a nan, idan a lokacin da ka haramta wa kanka matar, ka hada da rantsuwa, wallahi tallahi ke haramun ce a guna, to kawai yanzu kafarar rantsuwan ce ya kama ka, amma batun haramtuwa bata haramtu ba. Kawai kayi laifi, kayi sako, kai ta istighfari. Mun fahimta abin da malamai suka ce kenan dangane da wannan hadisi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya faɗi a wata aya, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi kadhiban, ko? Kada ku ainihin ke faɗi da harsunanku abin da yake babu shi, kuna cewa kaza halal kaza haram, babu dalili ba hujja. Allah shi ke halattawa ya haramta. Duk abin da ko Allah ya halatta baka cewa haramun ne in ba da dalili daga Allah ba, ko? Duk abin da Allah ya haramta baka cewa halal ne in dai Allah ya riga ya haramta, sai da dalili. Don haka Allah ya halatta ma wannan mata, an ɗaura maka aure da ita, har kawai ka haramta kanka ita, me hujjar ka? Babu. To wannan ya zama wargin magana, magana ce wacce take ba ta da mahalli, bai dace ka yi ta ba, ka yi sabo, sai ka yi ta tuba, ka yi ta istighfari. Idan akwai rantsuwa a wurin faɗin wannan magana, malamai suka ce to wannan za ka yi kafarar rantsuwa. Shine faɗin sa'anan, wato ainihin iza harrama, ila harrama imra'atahu laysa bi shay. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, rawahu al-Bukhari. Wa li Muslim, iza harrama ar-rajulu alayhi imra'atahu fa huwa yaminun yukaffiruha. A riwayar Imam Muslim, idan mutum ya haramta kansa matarsa, to kawai akan ɗauki wannan haramtawar a matsayin rantsuwa. To rantsuwa ku sai ka mata me? Kuma rantsuwar munaqida. Man rantsuwa munaqida, dama rantsuwar kala uku ne, ko? Akwai yaminu lagwi, akwai yaminul gamus, akwai yamin al-munaqida. To wannan yamin munaqida, wato ainihin Allah ya faɗa lagawul yamin, Allah bai kama ku da shi. La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, a wancan aya ta Bakara. Anan kuma walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Idan ainihin ka rantse rantsuwa munakida ko kafarar rantsuwa, ɗayan abubuwan nan kamar haka ake yi. Na farko, ka ci da miskini 10 ko ka tufata su. Mun fahimta? Ko ainihin ka ‘yanta bai wuyaye. Duk wannan in bai samu ba, Allah ce to kai azumin kwana nawa? Kwana 3. To wannan azumumuka su ne za ka yi misali ko ɗayan abubuwan can da aka ambata a madadin wannan rantsuwa da kai, ko a madadin wannan haramta matarka da kai. A matsayin rantsuwa za a ɗauke ta, ita ko rantsuwa ga kafaran da ake mata. Sai ya zamana yanzu kafin bata haramta ba, amma sai a ce to za a ma horo ta hanyar sai ka yi azumi 3 kafin ka ci gaba da mu'amala da ita na aure. Mun fahimci wannan jama'a? Kun ga wannan wata ruksa ce Allah ya mana, ko? In ba don haka ba, so da yawa ana so da baki mutum ya faɗi kalmar da babu ta, kalmar da bai da hujja a kanta a shari'ar musulunci. Allah ta'ala ya datar da mu. To, za mu tsaya nan ko? Lokaci ya riga yi. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai. Kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.